Bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
AP Sound Record.
Tsakani da Allah, yanzu ka kyauta abin da ka yi? Aikin nan kwata-kwata ma ka fara ta wata nawa ne ka fara?
Wata ɗaya ne.
To, tsakani da Allah, yanzu ka kyauta yayanka? Yayanka ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ya ga ya siyo maka a daidaita su ɗin nan, kai sana'an kanka, ka zama mutumin kanka. Amma kuma kwata-kwata ka fara wata ɗaya sannan ka ce wai kai ka gaji da wannan sana'a. Yanzu ka kyauta?
Gaskiya ban taɓa tsammanin haka aikin yake ba.
To, abin da nake so da kai a nan shine, ka ga yayanka, ka ga iya ƙoƙarin da yake maka. Saboda haka dan Allah ka jajirce, ka daure ka yi wannan aikin. Ka fahimce ni da kyau? Yanzu kwata-kwata wata ɗaya ka fara wannan sana'a. Wata ɗaya ka fara ta, amma kuma gashi har da babbar waya ka siya. Yanzu wani ma yana neman irin naka nan bai samu ba. Wani a nan ma shi ma ya zo ya ga yayanka ya siyo maka wannan adaidaita sau nan, ya zo yana neman alfarma nimar hanyar da za a siya mar shi ma. Amma kuma idan har ya samu daman, wallahi ba zai wasa da daman nan. Amma kai dama ta samu, amma kana ƙoƙarin kai mana wasa da dama. Bai kamata ba. Kuma a nan na yaba ka, na ta yabanka, na yabanka sallah, amma alwala ma ka gagara. Tsakani da Allah, yanzu ka kyauta? Wani karan kai na ma baka kyauta mun ba. Ni da na ba shi shawara na yi ta yabanka. Ka kyauta yanzu? Don saboda kai sanin kanka ne, kaf garin nan babu wani abokin shawara sa face ni. Ka san da haka? To yanzu idan ya zo kawai sai in ce masa a'a, ai kar ka siya masa. Kuma kana da tabbacin cewa idan na hana shi kuma zai hana. Eh, ba zai siya maka ba. To ya yi ƙoƙari ya ga ya sa ka inuwa, ka zama mutumin kanka. Ba wai don ka zama kai ta shiririta ba ne. Ka gane? To ya kamata ka yi wa kanka karatun ta natsu. Ka fahimce ni? To ya kamata. Yanzu ina a daidaita sahun yake?
Yana wajen kawo shi.
To ya kamata ka yi ƙoƙari ka je ka ɗauka ka fita aikin ka ji?
To shi kenan.
Eh, ka yi haƙuri. Ka san ita rayuwa dama sai da haƙuri. Eh, wata sana'an dama haka take. Mafarinta ɗin akwai ɗan wahala kaɗan. Amma daga ƙarshe za ka zo ka ji daɗinta. Hatta kai da kanka za ka siya wani ma a daidaita sahu ɗin nan. Ka gani? Ya kamata ka yi wa kanka karatun ta natsu. Ka ji ko? To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Na gode da wannan shawarwarin da ka bani. Eh, na gode, kuma zan yi ƙoƙari kuma zan ci gaba da yin sana'a na ɗin. Amma kuma gaskiya tsakani da Allah ban taɓa tsammanin cewa haka aikin mashin wannan yake ba. Na zo na faɗa ciki. Amma kuma zan yi ƙoƙari insha Allah. Dan gudun kar in ɓata wa ɗan uwana rai. Na gode. Na gode.
Kula da rayuwa.
Abokina, lafiya ka kira ni a nan?
Eh, lafiya ƙalau wallahi. Na kira ka ne za mu yi shawara dama. Na zo ka ga da abin hannuna wannan kar ya zo ya lalace, to ina so ka ban shawara, ina so in fara sana'a.
Gaskiya ne, ka yi nazari mai kyau abokina, kuma haka ake so kowane matashi ya kasance mai jajircewa da neman na kanshi a kowane lokaci. Amma normally wace sana'a ce ka sa a rai da nufin za ka yi?
Eh, so gaskiya ni a shawara na, a tunanina, abin da na ga ya kamata in fara yi, kamar ina so in saya injin markaɗe. To kuma gaskiya abin hannuna ɗin bai kai kuɗin da zan sayi injin markaɗe ba.
A taƙaice dai ka kashe wasu sauran kuɗin 'yan ragowar kenan ka zo neman shawara da nufin za ka siya. To ba zai gagara ba. Yanzu abin da yake akwai, je ka tambaya nawa ake sayar da injin markaɗen, in ya so in ma da ragowar wani ciko da ya rage ma.
Na'am.
Sai ka zo ka same ni a studio.
Da yardar Allah zan baka.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in zo in same ka. Amma ina so zan je in yi magana da mai injin. To na je na same shi, sai abin da muka yi zan zo in same ka sai mu yi magana.
To ba matsala, na gode sosai abokina. Allah shige mana gaba cikin dukkan al'amura.
Ok, to shi kenan.
Kuma Allah ya taimake mu.
Rayuwa bayan hijira.
How are you all of them? We are fine, thank you, sir.
Yau ina son muku wani 'yar tambaya. Wa zai faɗa mini sunan rayuwar da muke ciki a yanzu? Stand up.
Sunan rayuwar da muke ciki a yanzu rayuwa ce bayan hijira.
Barakallahu fiku. Clap for him.
Masu taimakawa juna. Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
A rayuwa bayan hijira mun zan masu taimakon juna.
A rayuwa bayan yin hijira mun zan masu taimakawa juna. Babu daɗi, ba daɗin tunawa.
Ah, Mustapha, kwana biyu ka ɓuya, gaba ɗaya ba ka ma shigowa studio.
Wallahi kwana biyu alhamdulillah, don saboda ayyuka da abubuwan da suke tafiya.
Mutumina, ko ta samu ne?
Allah sarki. Ba mu cire tsammani ba insha Allah da yardar Allah.
To Allah Ubangiji ya iya.
Ta ya aka yi?
Wallahi lafiya kalau.
Ni labari.
Allah. Wato mun haɗa mutumin ka shekaran jiya. Ya ce min ya zo wajen ka ka bashi labarin hijirar ka.
Suleiman wai?
Ya ce min eh, ya ce min ya zo wajen ka ka bashi labarin hijirar ka.
Wallahi Suleiman ya zo ya tasa ni gaba shi a lallai a bashi labarin hijira. Haka nan dai na daure na bashi labari, ya na iya abun ka da aboki.
Abun ka da aboki bai da kai ya dole.
Wallahi. To ya aka yi?
Allah ya sai godiyar Allah.
Me labari?
Ka bari ba labari. Da ba tun jiya wai zan biyo ta wajen ka.
Eh.
Kai tun ma shekaran jiya kenan. Sai Allah ya kai ni sansani Arabic ziyara wajen 'yan uwa.
Ya, sansani wanne kenan daga ciki?
Arabic.
Arabic camp. Ya.
Allah abun na ji ma raina har ya ɓaci ma sosai ba kaɗan ba wallahi.
Subhanallah, to me ya faru?
Wallahi mutanen nan bayan Allah suna shan wahala, wahala matuƙa.
Sarki.
Suna fama da ƙarancin ruwa.
Kai. Suna fama da ƙarancin ruwan sha.
Allah suna fama da ƙarancin ruwa.
Wannan matsalar a kwanakin baya na yi bincike a kanta sosai. Matsalar ƙarancin ruwan sha, amma kuma na fi zurfafa bincike na a IDP camp. Sansanin 'yan gudun hijira mafi girma.
Babban sansani kenan.
Sosai. To gaskiya su sun fi kowa fama da shan Wahala kuma ƙarancin ruwan sha da kake faɗa.
shan wahala.
Su ai 'yan Arabic camp sai godiyar Allah. Saboda ko babu komai akwai wurare uku
wanda suke ɗiban ruwa.
Wanda suke ba da ruwan sha mai kyau a Arabic camp. Sai dai kawai ka ce mutanen sun yi wa ruwan yawa, sanadin haka ya sa mutane suke fitowa. Ina tunanin kamar kayi katari ne da wanda suke fitowa ɗiban ruwa a Gala. Haka ne? A magana ta gaskiya 'yan IDP camp su sun fi kowa shan ruwan, sun fi kowa shan wahala A sashin ƙarancin ruwan sha.
Shan wahalar ruwa.
Saboda a binciken da na yi, IDP camp a baya suna da wurare aƙalla guda huɗu da suke ba da ruwan sha mai kyau. Ga wata kuma ƙungiya tana cikin sansanin wanda suke da asibiti a sansanin. To wannan ƙungiyar akwai wani wuri da ake ce masa Free Polo. Da wannan wurin sun yi construction ɗinsa, kamar ma a bisa labari ko kuma in ce a binciken da ne aka ce kamar an rarraba wurin ne sashi biyu, da akwai wata inji da idan suka sa mai suka tada wannan injin. Wannan injin tana ba su isasshen wuta a asibitin su, sannan tana ba wa 'yan sansanin 'yan gudun hijira Ruwan sha.
ruwa.
Very good.
Sanadin haka ya sa ruwa ya wadata.
A rayuwa bayan hijira mu zan masu
Man Shehu,
Gafarta malam.
taimakon juna.
ka wannan haka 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 Jummai ta yi ma?
Wallahi.
Yanzu da nake ganin ta Jummai ɗin yanzu haka take?
Wallahi gafarta malam.
Ba ta da haƙuri haka?
Wallahi.
Lamarin irin wannan ai yana faruwa a rayuwa dama can, musamman ma mutum musulmi ai ana jarraba shi.
Haka ne.
To amma kuma duk da aka taimaka irin wannan al'amari, ko da yake mace ce, to Allah shirye mu.
Wallahi. Hakika. Hakika. Allahumma amin.
Kai yanzu al'amarin gaba ɗaya a kanka ne.
Na'am. To.
Yawwa, kanka ɗin da haƙuri ɗin da juriyan gaba ɗaya wannan al'amari a kanka ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kai ne mai wanda za a baiwa haƙuri, don kai ne kake da wahala.
Na'am. Haka ne.
Kai ne kake da tunani da yara, ta bar maka yara kuma gashi.
Haka ne.
To saboda haka sai ka yi haƙuri kuma ka ci gaba da addu'a.
Na'am. Na'am.
Mu ma za mu taya ga yin addu'a.
Na'am.
Yawwa, Allah kada ya maimaita irin wannan al'amari.
Eh. Allahumma amin.
Yawwa, Allah ya shirye da ita.
Allahumma amin. Amin summa amin.
Kuma gaba ɗayan mu Allah ya shirye mu ya Allah.
Amin summa amin. Ni da ma a ce akwai wani ɗan abun da ya haɗa ni da ita ne ma dama dama ko za a ce ta yi wannan tafiyar.
Haka ne.
To ba wani abun da ya haɗa ni da ita, asali ma ita ta bani shawara ma in je in kama sana'ar gwarin nan.
Haka ne.
Wallahi da na je kuma Allah ya sa albarka a cikin al'amarin, komai yana tafiya daidai. To a ranar da na zo gida na tadda ta bata nan, na tura ɗan waje na ya je duba ta ko a gidan maƙota, sai aka ce bata zo ba.
Kai.
Na je can gidansu ma aka ce bata zo nan ba. Ina ganin kamar ta je anguwa ne ta dawo dai.
Haka ne.
Abun har yamma dai shiru ba mu ganta ba.
Haka ne.
Abun har ya kai ga cigiya, har yau dai ba labarinta. Wallahi. Shin na ce bari kar na yi ƙasa a gwiwa in garzo yanzu gurin gafata malam in isar da saƙo na roƙo na a taya ni addu'a. Eh, a taya ni addu'a Allah ya bayyana ta.
Haka ne. Daidai ne. Daidai ne.
Eh, eh,
Daidai ne. Yanzu duk wannan neme-neme da ka yi ko labarin ta baka ji ba.
wallahi ko labari babu.
Haka ne.
A taimaka mana da addu'a kamar yadda aka saba yi, a ci gaba da yi mana.
Haka ne. Haka ne.
Eh, eh, har Allah ya bayyana ta.
Haka ne. Za a yi Allah za a yi Allah za a yi.
Eh, madalla.
Wannan addu'an kuma ba mun kaɗai ba, har kai, har kai gaba ɗayan mu yi addu'a.
Na'am, da kyau, da kyau, da kyau gafata malam. Na'am.
Allah maji roƙo ne.
Insha Allah.
Gaba ɗaya mu haɗu mu roƙe shi.
Na'am.
Allah zai mana insha Allah.
Haka ne.
Wannan jarrabawa ne fa.
Insha Allah.
Ita ma haka jarraban ta gani ta yi hakan. Kai da aka ma jarrabawa ne.
Insha Allah. Insha Allah.
To haƙuri ake yi.
To gafata malam.
Ana tawakkali da irin wannan al'amura.
Na'am.
Bare ma mutum shi musulmi ne.
Haka ne.
Daidai ne wannan. Eh, mu juri haƙuri, dama zai faru kuma zai ƙare.
Insha Allah. Ta. Na'am. Na'am.
Yawwa, yawwa.
Eh.
Allah mai da shi kafara.
Allahumma amin.
Alhamdulillah.
Allahumma amin. Masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai haƙuri.
Madalla. Zan leƙa nan anguwan Ghana, akwai wani yaro ana ce mai Bana Karna, ba shi da lafiya.
Haka ne.
Zan je in duba shi.
To babu laifi, babu laifi.
Eh, wallahi ba da lafiya sosai, zan je in duba shi.
Allah ya saka da alheri. Haka ne, haka ne. Daidai ne wannan.
Eh, to madalla.
Daidai ne, daidai ne.
Sai an jima.
Yawwa, mu jima, mu jima.
Masha Allah. Madalla.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Muhammad wanda kuka fi sani da M Okocha, producer Rayuwa Bayan Hijira, sannan director Rayuwa Bayan Hijira. Ina mai sanar da masoyana cewa ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda yake buƙatar yin rigista a kamfaninmu mai suna M Okocha Musical Studio and Film Production Nigeria Limited. Sannan ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda yake da buƙatar a tallata masa hajarsa, nan ma ƙofar mu a buɗe take. So zai iya tuntuɓar mu a WhatsApp number mu kamar haka: 080 63 08 36 23. So da Allah please kada ku manta da channel ɗinmu mai suna M Okocha TV. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗaura da yardar mai duka za ku gani. Rayuwa Bayan Hijira MF series from Gamboru to Kano.
A rayuwa bayan hijira mu zan masu taimakon juna.
Na gode masoya.
A rayuwa bayan yin hijira mun zan masu taimakawa juna.
To matsalar da ake fuskanta yanzu, wannan ƙungiyar sun tashi. Ka san dama ƙungiyoyin 'yan agajin nan zamansu na lokaci ne. Saboda kamar ma matsalar ƙarancin ruwan sha da ake fama da shi.
Hatta abinci ma.
Ka san akwai mutane da dama da yanzu ba sa ɗaukar abinci kuma sun tsaya suna ƙorafe-ƙorafe.
Sosai.
Ka san wani yana samu, wani baya samu.
Haka.
To abin da yake akwai kuma abin da ya kamata mutanen mu su gane, wa'annan fa wanda suke ɗauka wataran su ma fa za su zo za a daina ba su.
Tabbas.
To ya kamata duk wanda yake da abin da yake komai ƙanƙantarsa ya fi tattara hankalinsa a kan abu.
Ni a ganina kenan da nazarina. Amma kai ka sa a ranka za a baka abinci, ka je ka kalli katinka na abinci na voucher da sauransu, ranka zai ɓaci. Ka kalli kuma maƙocinka ya ɗauki abinci, kaga dole ka ji ba daɗi a ranka.
Na tabbas.
To ka fi tattara a ranka cewa
Ka dogara da kanka.
inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Ghairi hisab.
Allah zai azurta ka ne a sa'in da baka yi tsammani ba. Kuma Allah ya samar da kai tun babu kai. Bai gaza baka abin da zaka sa a baka ba. Ya kake tunanin kuma zai gaza? Ba batun gazawa ko kaɗan.
Tabbas.
Tawakkali da shi da imani da shi, shi zai sa ka rayu cikin aminci a kowane lokaci. Mutanenmu ya kamata su fahimci haka. Mu koma kan matsalar IDP camp. Tashi wannan ƙungiyar da kuma lalacewar wurare uku. Ka san na ce ma wuri huɗu ne suke ba da ruwan sha. To wannan a cikin wurare huɗu, uku sun samu matsala.
Ɗayan kawai yake aiki.
Kuma uku da suka samu matsala duka suna amfani da solar. Ana wuta kenan da take amfani da hasken rana.
Amfani da rana.
Wannan ya jefa al'umma cikin mawuyacin hali, musamman ma wanda suke IDP camp. Sanadin haka yasa suna tashi tun daga IDP camp su zo sunan Gamboru, aƙalla suna tafiyar kilomita 3. Wanda yake da kura, da wanda yake da jaki, da wanda yake tafiya a ƙafa, da wanda yake da keke.
Jarrabawa ce ta karya yankinmu, yankin arziki malam ko ina an samu. Gamborin jihar Borno ce manufarmu, amma kaddara ta asa yau ake su taimako.
Aisha, don Allah ki sa ki ara mun lokaci ko da
Don Allah ka daina wahalar da zuciyarka, saboda ni akwai wanda nake so a cikin zuciyata, bai kamata in maka ƙarya ba, saboda ban ga amfanin shi ba. Kuma don Allah sannan ka daina tare ni, dan ni ka bani waje ka ga tafiyata.
A rayuwa bayan hijira mu zan masu taimakon juna.
A rayuwa bayan hijira mun zan masu taimakawa juna.
To masha Allah, barakallahu fikum. Kowa san rayuwar da muke ciki a yanzu, muna cikin rayuwa bayan mun zo daga hijira. Kuma dukkaninku kowa ya san abin da ya faru, duk da ma wayansu ku duk suna ƙanana. To amma abin da yake da mahimmanci shine ina so in nuna muku cewa ku gane cewa makaranta yana da mahimmanci a gare ku, kuma yana da mahimmanci a gare ku kuma da sauran al'umma. Ni yanzu abin da nake so a gare ku shine ku mai da hankalinku akan karatunku. Jajirce wajen ganin cewa kun samu ilimi, kuma ku kasance masu biyayya ga malamanku. Sannan kuma ku yi haƙuri da rayuwa. Babu wanda yake cika burin shi a rayuwar duniyar nan, mace ko namiji, face sai ya yi haƙuri. Fata na shine na biyu kuma ku kasance, duk da na san cewa kuna yi, amma ku ƙara ƙoƙari a kai. Ranar Saturday and Sunday, ma'ana shine Asabar da Lahadi, ba makaranta ko? Good. Ku kasance yara masu biyayya ga iyayensu daga maza har mata. Ku zamana kuna taya iyayenku aikin gida, duk da na san cewa waɗansu daga ciki suna ƙoƙari suna yi, amma ku ƙara hazaƙa, ku ƙara ƙoƙari wajen ganin cewa kun taimaki iyayenku ciki da waje. Musamman 'ya'ya mata, ku ne ya kamata ku tsaya ku jajirce, kuma ku nemi ilimi, amma kuma ku ba da muhimmanci game da kulawa a kan iyayenku mata. Ranar Saturday and Sunday, lokacin da ba makaranta, ya zamana ba sai an faɗa miki ba, uniform naki za ka ɗauka ki wanke ko ki wanke ko ka wanke, kowa ya kula da uniform nashi, na wanke a wanke a goge. Kuma ku yi ƙoƙari ku taya iyayenku ayyukan cikin gida irin su mopping, Wanke kwanuka da girke-girke, wannan mata aka sani ba maza ba. Kuma haka ranar Monday kuma ya zamana ba sai mutum ya zo late ba. Ka san wancan ko da yaushe shine late comer, daga ƙarshe ke zuwa makaranta. Kowa sai ya taho ya bar shi. Amma dai ba zan faɗi sunan shi ba, balantana a dariya. Shine kullum late comer last. Barakallahu fi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka. Ya albarkace ku, ya albarkaci zuriyanku. Sannan kuma ya ba ku ilimi mai amfani. Ubangiji Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Tashi kowa ya je ba.
Rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira, rayuwa bayan hijira.
Kaga wannan matsalar ba ƙaramar matsala ba ce.
Ba ƙaramar matsala ba ne.
To, akwai kuma wurare biyu da suke ba da ruwan sha. Wuri ɗayan a binciken da ne a Gala ne. Wuri ɗayan ruwan shi gaskiya a wani sashin ba zai shawo ba, amma dole za ta sa ka sha wannan ruwan. Saboda babu ne ba yadda za ka yi. In kuma ba haka ba sai dai ka tashi ka zo ka nan Gamboru. Shi yasa ina tunanin kayi ka tare da wanda suke zuwa Gala ɗiban ruwa, za ka fita tun da sanyin safiyar Allah ka je ka bi layi. Aƙalla za ka tarar da jarkoki da ake ɗiban ruwan sha da su ko 4,000 ko 3 a kowace ranar Allah. Misali idan matarka ta tashi daga IDP a sanyin safiyar Allah, in ta zo ta bi layi, wallahi in baka ji sa ba sai ta kai yamma kamun ta dawo. Wannan matsalar ta sa ake zuwa Gamboru ɗiban ruwa. Wannan matsalar gaskiya ba ƙaramar matsala ba ce, babba ce, kuma abun tausayi ne.
Kuma kamar na ji wasu ma'aikata.
Sashin gwamnati sai godiyar Allah. Gwamnati ta yi ƙoƙari, ko kuma in ce ma tana iya ƙoƙarinta wajen magance wannan matsalar. Saboda yanzu ana nan ana haƙo famfon da nake tunanin zai samar da ruwan sha isasshe wanda zai wadaci al'umma. Abin da yake akwai, Allah Ubangiji ya sa a gama wannan aikin cikin aminci a kuma ƙanƙanin lokaci.
Amin summa.
Kuma Allah ya sa, muna ma sa ran gwamnati za ta gyara wannan wurare uku da suka samu matsala a sashin ruwan sha. To, mutanenmu da ke nan Gamboru, alhamdulillah, abin da muke buƙata mu fi tattara hankali a kai shine mu zama masu tausayin juna da kuma taimakon juna. Kana da ɗan uwa da yake IDP camp ko kuma Arabic camp ko Kaigama camp ko Zulum camp, ba sai ka ɗauki kuɗi ka kai mai ne za ka faranta mai rai ba. Kawai ma kaman ma ka ɗebo ruwan sha ko jarka ɗaya ko biyu ka kai mai, wallahi ba ƙaramin farin ciki zai ba, kuma Allah Ubangiji zai baka lada. Taimakon da ya kamata a ce mun fi tattara hankalin mu kenan aka, amma sashin 'yan gudun hijira suna shan wahala sosai, kamar ma batun abinci da sauransu, fama da ƙarancin ruwan sha. A kwanakin baya a sanadin ƙarancin ruwan sha, ina bisa wani labari da na samu a nan Gala, sai da wata ta rasa ranta. Wallahi saboda billahi. Wata wallahi, amin ya Allah, wallahi wata saboda billahi ne sai da ta rasa ranta. Kawai dai mu kasance masu taimakon juna da tausayawa juna. Kuma wanda yake IDP camp ko kuma Arabic ko kuma ina ne ma, idan har ya zo ɗiban ruwa, mutanenmu da suke nan Gamboru su taimaka su ba su wuri su ɗiba ruwan su su tafi. Ya kake tunanin mutumin da zai tafiyar kilomita 3 yana tura kura ko kuma keke ko kuma wani kusan jaki da dai sauransu? Ka san wahalar ba ƙarama ba ce. Wahalar ba ƙarama ba ce. Kuma mata su sun fi shan wahala a wannan sashen. Maza dole za su fita su je su nemi abin da za a sa a baka. Haka ne? To, mata kuma su ne za su tashi daga can, ko kuma wata ta je a Gala ko kuma ta zo nan Gamboru. Kaga in Kaigama camp su ma suna zuwa Gala. Yan IDP suna zuwa Gamboru. Yan Arabi suna zuwa abin nan Gala. Wahalar tana da yawa. Abin da za mu ce, masha Allah, Ubangiji ya kawo ɗauki.
Amin summa amin.
Ya ba mu zaman lafiya da kuma abin da lafiya ta ci. Rabbi ya sa mu ci duka wata jarraba da yake mana a rayuwa.
Amin ya Allah.
Abin sai du'a. Ya aka yi daga nan ina kai?
Wallahi Faransa zan je.
Allah sarki, ba ka rabuwa da zuwa tsallake.
Ai
Kana ƙoƙari wajen leƙa maƙwabta gaskiya.
wallahi ka ga Faransa ai ka zama mun kamar ita ɗin ma kamar wata dangi ce.
To ya za a yi, gaskiya kana ƙoƙari sosai fa.
To za ka koma studio ne ko?
A gaskiya ba zan koma studio ba saboda ɗazu ina zuwa mun haɗu da mutumin ka Ali ɓarawon kaji. Ali Sufi, wallahi Sufi ɓarawon kaji ba.
Kai? Ah,
Mun ɗan tattauna wasu matsaloli da shi, sai dai ko gobe ina tunanin zan koma insha Allah. Zan tafi studio, amma gaskiya yau da ban tafi.
ok, sai gobe kenan.
Ina nan a gida ba inda ni.
To ya kyau, ni zan tun na ga lokaci yayi.
Mm.
Zan je Faransa nan, zan je in Allah ya kai mu gobe sai za mu haɗu studio.
Ka ba mu zaman lafiya mai
Ba matsala.
Na gode.
Na gode sosai ni ma.
Sai anjima.
ɗorewa, sannan ka nufe mu da samun arziki ka kore mana damuwa da ma kai kake korewa.
Na je gida ban tarar da kai a gida ba. Ummanka take gaya min cewa ka zo ɗiban ruwa. Tun safiya kai kenan. Tun ƙarfe 6? Allah sarki. To yanzu layin naka ya zo ko bai zo ba? Allah sarki. To yanzu kana ganin daga nan zuwa ƙarfe nawa za ka iya koma gida?
Kai, ba na iya tsammanin zan koma yanzu ba, sai zuwa la'asar haka ko kuma azahar.
Ok, daga nan zuwa azahar ko la'asar kake za ka koma. Allah sarki. Ni kuma gashi na zo ina so mu yi magana da kai. Sannan kuma ga halin da na tarar da kai kake ciki. To yanzu bayan nan ba wani wuri inda ake ɗiba ruwa?
Akwai fa, yawancin mu mun fita ma, waƴansu suna zuwa Gamboru, waƴansu kuma suna zuwa
Wayansu har Gambo.
har Gambo.
Na san dai aƙalla Gamboru ma daga nan zuwa Gamboru ya kai kilomita 3.
Haka ne ma.
To Allah Ubangiji ya sauwaƙa. So babu ruwa ne ake siyarwa haka ko a cikin kam ɗin kuɗin nan?
Ana sayarwa amma zai yi wuyan samu.
Yana da wuyan samu. Allah sarki. Jarka tana kaiwa har nawa?
Kuɗin ₦200, 5,000 haka ₦300.
Kowace jarka guda ɗaya tana kaiwa 100. Allah sarki. To Allah Ubangiji ya sauwaƙa.
100 da 50.
Dan za ka iya koma wajen kula da layinka, ni zan koma. Ga wannan ko kaɗan ne ma sai a ɗan samu a siya ruwa ko? Ya yi kyau, ka gaishe mun da ummanka. Gaishe mun da ummanka.
A rayuwa bayan hijira mun zama masu taimakon juna.
A rayuwa bayan yin hijira mun zama masu taimakawa juna.
Jarrabawa ce ta karya yankinmu, yankin arziki malam ko ina an samu. Gamborin jihar Borno ce manufar mu. Amma kaddara ta asa yau mu ake taimako, zamani ya sauya.